Shugaban Botswana Mokgweetsi Masisi ya amince da shan kayi a zaɓen shugaban ƙasa a wani mataki da ake kallo a matsayin gagarumin koma baya ga jam'iyyarsa ta Botswana Democratic Party, wadda ke mulki a ƙasan tun shekara ta 1966. Ya ce zai miƙa mulki cikin mutunci tare da tabbatar da ganin sabuwar gwamnati ta hau kan mulki ba tare da wata matsala ba. Jam'iyya mai mulki a Botswana BDP ta rasa rinjaye a majalisar dokokin ƙasa a zaɓen da aka gudana a wannan mako, kamar yadda jaridar Omegi mai zaman kanta ta rawaito ranar Juma'a, inda ta ambato sakamakon zaɓe daga fiye da rabin mazaɓin ƙasar. Masu shari sun yi hasashen cewa fafatawar za ta yi zafi, duk da cewa suna ganin rabuwar kan 'yan adawa za ta baiwa jam'iyyar shugaba Masisi damar rinjaye, amma sai hakan bata faru ba. Jam'iyyar ta BDP ta mulki mai mulki a ƙasar ta kudancin Afirka mai mutane miliyan 200,300 tun lokacin da ta samu 'yancin kai daga Burtaniya a shekara ta 1966. Jaridar Omege ta ce sakamakon zaɓen daga mazaɓu 36 cikin mazaɓu 61 na ƙasar ya nuna cewa jam'iyyar adawa sun lashe fiye da rabin kujeru na majalisun dokokin ƙasar. Gidan rediyo mallakar ƙasar ma irin wannan sakamakon ne ya fitar, ta ce kaya yanzu jam'iyyar BDP mai mulki ta yi nasara ne a mazaɓa ɗaya tilo cikin mazaɓu 36. Wata gamayyar jam'iyyar adawa ta UDC ta yi nasara da mazaɓu 23. Kowace jam'iyya tana buƙatar lashe kujeru 31 kafin ta kasance mai rinjaye a wannan zaɓen. Botswana ta sami zaman lafiya da kuma wanzuwar arziki domin arzikinta na lu'u-lu'u da kuma ƙarancin jama'arta wadda ke samun kiwon lafiya da ilimi kyauta. Haka zalika ƙasar da ta fi samar da dutsen lu'ulu'u mai daraja, amma kuma baya a kasuwancin lu'ulu'u ɗin ya rage kuɗin shigar ƙasar cikin 'yan shekarun nan, kuma ƙasar na fama da ƙalubale wajen samar da sababbin hanyoyin shigo da kuɗi domin bunƙasa tattalin arzikin yankin. Sama da jarirai 30 ne aka haifa a cikin watanni 8 a sansanin 'yan gudun hijira ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar Makurdi na jihar Benue. Sansanin 'yan gudun hijira na Nefa Kwatas da ke kusa da bankin Arewa da ke birnin Makurdi ne ya sanar da haihuwar jariran da aka yi a tsakanin watannin Fabrairu zuwa 31 ga watan Oktoban shekara ta 2024. Manajar hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Benue Sema ta sansanin 'yan gudun hijira na Nefa Kwatas, Emanuela Tago, ta bayyana hakan a jiya Alhamis a lokacin da ake mayar da 'yan gudun hijiran zuwa wani sabon matsuguni da aka gina unguwar Ombayingo da ke ƙaramar hukumar Makurdi. Ta bayyana cewa ana mayar da 'yan gudun hijiran Nefa Kwatas zuwa matsugunansu na asali bisa tsarin gwamnatin jihar Benue na tsugunar da duk mutanen da suka rasa matsugunninsu a jihar. Manajan sansanin ta kara da cewa sauya matsugunnin ya ƙunshi mutane 835 da suka hada da magidanta 171 da suka zauna a sansanin tsawon shekaru da dama. Tago ta ce farkon kidayar mutanen sansanin kaɗai ya kai mutum 70,000, wanda ya ƙunshi magidanci 4,000 kafin adadinsu ya ragu bayan hijira zuwa wasu jihohin ƙasar nan domin neman dogaro da kai.